من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ثلاثة wanda watan Ramadan yana kwanaki 27, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 18 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Insha Allah za mu tora daga inda muka tsaya a jiya cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratun Nisa. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 79, a yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 80 ke. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ta ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wanda duk yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, to yayi wa Allah biyayya ne. Wannan shine wato ainihin babban gata, matuƙa kaiwa matuƙa na nuna soyayyar da Allah ta'ala yake wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ta inda ya maida biyayya gare shi cewa biyayya ce wato ainihin ga Allah madaukakin sarki. Wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa faqad ata Allah, ya bi manzan Allah sallallahu, ya bi Allah madaukakin sarki. Wannan ayan take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sum min al-khata, baya yin kuskure, domin Ubangiji madaukakin sarki ya sanya biyayyarsa ta zama biyayyar Allah. Saboda kaga wanda biyayyarsa bin Allah ne ba zai zama kuskure ba. Kuma duk koda wasu abubuwa da ake kallon su ko aka ba da labarin su, ko da a cikin Alkur'ani ma, wanda zaka gani Allah ta'ala ya zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan wani al'amari, zaka gani ba laifi yayi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan abin ba laifi yayi ba. Wataƙila abin da ya faru shine ya ɗauki wani abu bayan akwai wanda ya fi shi. Duk abin da duk inda aka yi magana ne ya ce ai gashi na Allah ta'ala yana cewa afa Allahu anka lima azinta lahum. To ina dokar da tace la ta'adhan lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibina? Ballantana ce ya karyata. Kafin wannan lokaci akwai wannan dokar? Babu wannan dokar. Ba sa masa wannan dokar ba cewa duk wanda ya zo neman izini kar ka ba shi izini har sai ka bincike al'amarinsa, ka tabbatar da cewa na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Abin da yake kai kafin wannan lokacin shine ya yi aiki da zahirin abin da mutum ya faɗa, saboda shi ma bai san zuciyar mutum ba. Abin da mutum ya zo ya faɗa, abin da yake faɗa bakinsa shi zai amfani da shi. So ya zo ya ce abin da ni ina da uzuri, ina da kaza, ina da kaza, akan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yanke hukunci? Akan abin da ya faɗa. Saboda kaga in ana maganan shari'a da doka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi laifi ba, bai karya wata doka. Don laifi shine me? Dokar da aka sa maka ka karya. An ce kai kaki, kai laifi.
An ce kar kai kai laifi. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Wannan ba ce an Allah madaukakin sarki yayi magana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda wani abu da ya faru. To shi ma in ka kalle shi ba laifi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai laifi ba. Hasali mu a irin namu tunanin bayan Adam ya ba masa zabi. Allah ne ce ba haka za a yi ba ko ba haka ya kamata a yi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana magana da manya-manyan Qurayshawa, kafirai manya-manyan su, kuma ya samu a lokacin ma sun saurari rashin, sun kasa kunne suna jin me yake faɗa, kamar sun karkato kenan za su musulunta. A lokacin da Abdullahi ibn Umm Maktum ya zo ya masa magana, Abdullahi ibn Umm Maktum makaho ne, baya gani. Dan shi ba da yana ganin ya ga aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba zai zo ne masa magana. To shi bai san me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. To Abdullahi ibn Umm Maktum na gida ne, waɗannan su ake su shigo gida, kuma gashi alamu sun fara nuna ba kamar sun fara karkatowa, dan suna sauraron me ake faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Umm Maktum tambaya zai yi akan abin da ya shafi addini, wanda ko da yaushe ne daga baya za a zo a bashi amsa ko waɗannan kuma wataƙil in suka tafi kuma ba san yaushe za a gansu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ci gaba da yi wa waɗannan manyan kafiran magana. Yanzu wannan akwai laifi mu a wajen mu? Ba abin ayaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. To shine Allah ya ce wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira. To kaga wannan ma ai ba laifi ba ne. Da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da yafi, sai kuma ya ɗauki wani wanda ba shine wanda yafi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'sum ne min al-khata, babu wani abu da zai, in dai abin da ya shafi shari'a ne, ba wani abu da zai, tunda Allah ya tabbatar da na farko yayi umarni da abi shi, ati'u Allah ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ba yanda za a ce wanda Allah ya ce ku bi shi biyayya sake ba kaidi, ya zama na wannan kuma zai kuskure, ba bai yiwa, bai yiwa. Ko da ma akwai wannan abin, to Allah ya yafe shi tunda shi ya ce a yi masa biyayya. Saboda kai baka da wani ta cewa ka ce Annabi sallallahu alaihi ya ce ai abu, ka tsaya kana ma tuntuɓa ko kana cewa to ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Tunda Allah ta'ala shi maka umarnin cewa kai masa wannan biyayya ne. Allah ta'ala ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda duk yayi wa manzo biyayya, wannan biyayyan tasa kamar Allah ta'ala yayi wa biyayya, domin waye ya ce kai masa biyayya? Allah ta'ala ne. Wannan kuma shine kamar yadda aka ba da cikakkiyan soyayya. Wannan shi ita take nuna soyayyar da Allah ta'ala yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka kwatanta irin wannan soyayyan da Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma suka zo da irin tasu soyayyar da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da Abubakar Siddiq yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nace menene alamar matuƙar soyayya in ana so a nuna soyayyar wani ga wani? Aka ce shine abin da Abubakar Siddiq yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce me Abubakar Siddiq yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine Abubakar Siddiq ya zo ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, shi ma ya fashe da kuka. Bai tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faru ba, me yasa ka kuka? Ya sani cewa duk abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka, to shi ma zai sa shi kururuwa. To da wannan kage su ma sun nuna tsananin soyayya da kaunawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tawalla, wanda kuma ya juya baya, ya ƙi yin biyayya ɗin nan, ya zo da wasu abubuwa waɗanda suke wato ainihin sun ci karo ma da biyayyar da girmamawa da mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama arsalnaka alaihim hafiza, Allah ta'ala ya ce bar ka barni da su. Ma'ana ayin kenan, fama arsalnaka alaihim hafiza, kai ba mu aika ka ka kama su da laifi ko ka hukunta su ba, barni ni da su. To kaga ai akwai tashi hankali wanda Allah ta'ala ce a barni da shi. Fama arsalna, kai ba na tura ka ba ne dan ka je ka kama su da laifi ko ka tarsasa su dole sai sun yi wannan abin. Abinda aka yi wa ma'alar rasul alal balagh, kai abinda aka ce maka kai ka shine ka isar da saƙon. In ka isar musu, ba a ce dole sai ka kama su, ka tirsasa su, ka sa su dole sai sun yi ba. Wanda yayi shikenan yayi wa kansa, wanda bai yi ba kuma fama arsalnaka alaihim hafiza, ka bani ni da shi, ba tura ka an ce maka dole sai ka wato ainihin tursasa shi ba, domin wannan abin zai maka yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin ba wannan aikin da aka turo shi ba kenan. Mutane kuma Allah ta'ala ya nuna cewa da yawan su ba za su yi imani, to ya zai da su waɗannan mutanen ya ce zai tursasa musu su yi imani? Kaga aikin ba zai yi ba kenan. Ubangiji ta'ala ya ce wa yaquluna ta'a, suna cewa za mu yi biyayya. Wannan wata ɗabi'a ce wata daga cikin ɗabi'un munafukai kenan. Da an yi magana, wata wasu lokacin su ne suke farat kafin ma kowa su ce mun ji, za mu bi, za mu yi, tunda a baki ne, magana ce, magana ce a baki. In magana ce a baki sun fi kowa zakewa, sun fi kowa fada. A inda ake neman su a rasa, in aka zo fagen aiki. Kaga wannan ɗabi'a ce ta munafukai, zo mutum in dai magana ce ba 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 zai ta yi, amma da an ce aiki kuma to sai kuma a neme shi a rasa. Abin da ya kamata ma ya zama mutum ai aikinsa ya fi ma surutunsa yawa, a gan abubuwa a aikace da yake da ya fi ma abin da yake fitowa yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa, abin da ake gani yana aikata tuwa. Wancan akasin haka ɗabi'an munafukai ce, cewa wa yaquluna ta'a, da an zo an kawo wani hukunci ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana, sai su ce, sai su bar ce za mu bi, mun karɓi wannan magana, wannan abu yayi daidai. Fa idza barazu min indika, da sun tashi kuma sun fita sun bar gurin, sun fita daga wurin nan, bayyata ta'ifatun minhum, wasu daga cikin su zuwa suke su kwana suna canja ma wannan magana, su canja ta a zuciyansu, su canja ta da bakinsu. A zuciyansu daman ba su karɓe ta ba, to da sai su canja wancan maganar da suka faɗa na cewa ta'a, sai su ce kuma ma'asiya a zuciyarsu. Sun a bakinsu sun ce ta'a, a zuciyarsu sun ce ma'asiya. Ko kuma abinda ma aka faɗa din ga abinda aka ce ayi, sai su je su canja, sai su kawo wani abu daban su ce ga abinda ake cewa, gairar ladhi taqulu, ba abinda ka faɗa ba, abinda ka faɗa musu daban, ko izinin da ka bayar daban, ko hukuncin da aka saukar kai bayaninsa ga al'umma daban, abinda za su shiga gari kuma suna yaɗawa suna bazawa cewa a cikin musulunci an kawo kaza ko an kawo doka kaza, ga wata dokan kuma an zo da ita yanzu kuma an ce kaza, an ce kaza. Su ringa juya al'amura, suna ƙoƙarin shafa baƙin fenti ga dokokin addinin musulunci da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda har yanzu suke yi, cewa suna ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su juya su, su kawo musu wata ma'ana daban. Saboda me? Saboda duk wanda yake so ya ga wallanka, duk wanda yake so ya shafa maka bakin fenti, duk wanda yake so ya fito da dan maganar da ka ɗauka, ina ɗaukan ta ya juya ta ya faɗi wani abu daban. In ba haka ba, waɗanda suka fito yanzu suna ta kururuwa su faɗi cewa akwai wasu hadisai a cikin Bukhari, akwai hadisai kaza a cikin Muslim, akwai hadisai kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan mutanen yanzu su ne suka fara zuwa suka fassara Bukhari da Muslim a cikin al'umma, su suka fara fassara Bukhari da Muslim da Hausa. Malamai sun zo sun fassara waɗannan hadisan, wasu ma tun kan haife su an yi fassara, kuma mutane sun ji, sun gamsu, sun yadda da wannan abin da bayani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an wuce ba tare da wata kura ba. Saboda waɗanda suka karanta suka fassara din suna da kyakkyawan niyya, ba su da wani mugun kulli a zuciyarsu dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani yaqin ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu da suka zo su suna da wannan kullin a zuciyarsu dangane da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna ganin cewa mutane babu yadda za ka yi kaɓatar da su inda suna tare da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin haske ne wanda yake haska musu hanya. To ko za su ta bin hanya dodar, in ma hanyar ta kauce, haske zai nuna musu hanya ta kauce, sai su dawo kan hanya. To in kana so ya zama suna ta bindin-bindin a cikin duhu, to kashe musu wannan fitila.
Ka ƙwace musu wannan sunnan, ba ta wannan kundin nasu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce ga ai hadisan nan ai sun sabawa hankali, ai hadisan nan wasu ma suna cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan suna kaza suna kaza, ba ta waɗannan hadisan. Kuma zaka gani cewa idan an tashi duk wanda yake maganar wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake so yi suka akan su, zaka ga cewa yake a cikin Bukhari da Muslim. Me yasa? Saboda in an karya maka Bukhari da Muslim, ina su kuma da Barani, su Ibn Hibban, su Ibn Khuzaimah, su Abu Musnad, Abu Awana, su da an gaba da waɗannan. Bukhari da Muslim sarki da waziri ne, an ruguza su kuma. Akwai sauran kuma, akwai wani sauran mai magana shine abin manufansu. Isa kawai shi sun tashi sai ce ai Bukhari, a cikin Bukhari ai an ce Bukhari ya ce kaza, ai an ce kaza da kaza da kaza. Wannan maganan da suke fitowa su faɗa magana ce an faɗe ta, amma kai ka tashi fassaranta kana fassara ta yanda kai kake so ka isar da wani sako. Wanda kuma kowa magana waye aka ɗauka ba sai a faɗa a juya ta a faɗe ta da yadda zaka isar da wani sako. Amma malamai a baya da suka zo suka fassara ta, so an ji wannan tashi hankali a ciki, an ji wannan abin a ciki, saboda su suna da kyakkyawan niyya. Su burinsu da bukatansu shine su isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'umma. Suka duk waɗanda suke fullo da waɗannan soke-soken, waɗanda suke soki burutsu ne, su kuma manufansu shine su raba sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su saka musu cewa kai lallai wannan sunna din, lallai wannan hadisan kai akwai abin dubawa a ciki, ya kamata a sake duba akan waɗannan littattafai din. To kaga in an ce a sake duba akan waɗannan littattafai ɓangare guda, kuma a sake duba akan wasu sahabbai. Yanzu an ce an soke maka Anas bin Malik, hadisansa guda nawa ne? To in an soke maka Anas bin Malik an ajiye shi a gefe guda, to an yi wani aiki ne gagarumi na soke wasu hadisai da yawa. Saboda wanda ya rawaito su da an soke shi, an ce ba ma san shi ba, an ce bai zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Kaga hadisansa duk an soke su, an soke wani, an soke wani, an soke wani, duk hadisan da ya zo da su kaga ba za a karɓe su ba. Duk wannan manufa shine bayan da za a yi musulmi ya rayu babu sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Qur'ani da ya zo maka, ya zo maka da abubuwa ne a dunkule, sai aka dora manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nauyin yin bayani wa al'umma cewa ga abin da wannan abin yake nufi. Tace ai ya za a yi hadisai su zo suna magana har akan private life na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mana rayuwarsa ta cikin gida, rayuwarsa da shi da iyalansa. Kai ce kai ko kai su ce wai ko kai malamin ka ba za ka zo kana faɗin yadda yake a cikin gida ba, ko mahaifinka ba za ka zo ka faɗi yadda yake tare da iyalinsa ba. To ya za a yi wannan hadisan su zo suna faɗin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da iyalinsa ko yadda yake al'amuransa a cikin gida? Ta ce eh, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin malami na ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin mahaifanmu ba ne ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kishin gida yayi gengedi shari'a ne. Ko me in ya daga kafa ya taka shari'a ce, za a ce maka kar ka irin wannan tafiya, ga irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ko ga kaza, kai kaza, kai kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, yayi gengedi, an ji mun sharin sa, wace mun shari kenan ba laifi ba ne ba. Kai ta jan ragonka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci an ji mun sharin sa, kuma kakka aibata kowa dan yana baccin sa yana mun shari ko? To ka gani, kaga mun Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bacci yayi mun shari, amma ya zama abin magana ko? A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaza a gidansa, shari'a ne. Ya a ce har ban daki Abdullahi dan Umar ce na kan soro sai na ga Annabi sallallahu alaihi a ban daki yana biyan bukatunsa, ya ba wuri kaza ba ya fuskanci kaza, wani ɓangare kaza, sai ya zama shari'a cewa in a waje kaza ne, a makewayi ne, ga yanda mutum zai yi. To shi wanda motsinsa kaf ya zama shari'a. Akwai wanda aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun da aka zo Fathu Makka, Ya ce an kun gan shi ko aina kuka gan shi kashe shi. Mutumin nan labari ya iske shi ga umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayar a kansa. Sai je ya lallaba, ya je sami wani cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya lallabo da shi, ya zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka lulluɓe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, sauran mutane ba san waye ba. Sai da aka zo da shi ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ce wane ne ya zo ituba, ya zo ya nemi afuwanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, an yafe masa. Shikenan bayan ya tafi ana magana, sai ce ai shikenan tunda ya zo ya tuba an yafe masa. Da wasu na cewa ko Annabi sallallahu alaihi ya gaya masa ne haka, in dai suka kewaya suka gan shi su karasa shi. Sai ce masu a ai tunda ya faɗa shikenan. Yace da kafin a kawo shi ne a yanki, bayan an yanke masa hukunci, in aka yi wannan aka zartar da wannan hukunci shikenan. Yace ko da kafin yayi magana ne ya ce an yafe masa, da wani ya sare kansa shikenan. Sai wani ya ce ya Rasulullah, ina ma ka ɗan yi mana alama da ido haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana li nabiyyin an yalmas, annabi baya kifta ido. To kage kifta idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me mahallin shahid, kifta idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a ne. To wannan akwai wani abu da zai rage a rayuwarsa da aka sani ba za a rawaito mana ba? Sai abin da ba mu sani ba, sai abin da ba a gani ba. A duk abin da ya zama a rayuwarsa an sani an gani ya zama shari'a, sai a rawaito mana. Sau shi sa ya bambanta da sauran mutane. Shi sa zaka ji ana maganan rayuwarsa da iyalinsa, shi sa ake maganar rayuwarsa, baccinsa, tashinsa, yadda yake cin abinci, yadda yake zama, yadda yake tafiya, komai nasa, saboda komai nasa rayuwarsa shari'a ce. To shi sa Allah ta'ala ya ce waɗannan mutanen sai su yi ta canja wannan maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa don cimma burinsu tun a wancan lokacin, gashi kuma har yanzu muna ganin irin su ko wanda suke ƙoƙarin sai sun canja maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan su shafa wa maganar bakin fanti, dan su shafa littattafan da suka ƙunshi wannan maganar bakin fenti, dan su shafa wa sahabban da suka yi ƙoƙari da manyan malaman da suka tattaro waɗannan abubuwa suka kawo mana. Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah yana rubuta duk abin da suke faɗa da abin da suke canjawa ɗin nan, yana nan a rubuce a littattafansu. Duk abin da suke faɗa yana nan. Allah wallahu yaktubu ma yubayyit, abin da suke canjawa din, abin da suke kawa, Allah yana nan yana rubuta shi. Ko Allah ta'ala yana rubuta abin da ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine fassara guda biyu. Wasu malaman suka ce wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah yana rubuta abin da suke canjawa din. Duk abin da suke canja Allah yana rubuta, za su zo su gani. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai suka fassara da wannan suka ce shine wallahu yaktubu ma yubayyitu. Wasu suka ce wallahu yaktubu ma yubayyituna, abin da suke canjawa ɗin nan suke faɗa mutane, Allah yana rubuta daidai din. Yana daidai din yana nan, Allah zai kare shi. Duk yadda suka canja abu, suka faɗi wani abu daban, to na daidai din yana nan. Ai su waɗannan littattafan kansu kafin a zo ma maganan a cancanja hadisai, a canja fassarar su, a shigar da son zuciya wajen fassarar nan, ai a baya sun ta ƙoƙarin su shishigar da wasu hadisan wanda nasibi ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manufarsu kuma daga baya su zo su ɗauko su waɗannan hadisan sai su ringa cewa waɗannan ai sun sabawa abu kaza. Kuma tabbas idan tunda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne faɗe su ba, za a zo a ga sun ci karo. Za su zo ce ga wani abu kamar abin da Yahudawa da Nasara suka yi. Kaga Yahudawa da Nasara sun sassaka wasu abubuwa a cikin littafinsu, tunda su ne ‘yan adam suka sassaka. In an kwana biyu su ce ai abu kaza kaza ne, sai su ce ai mu da ba an faɗe shi a cikin, misali masu ilimi su yi wani bincike su gano wani abu, sai ce a dama akwai shi a cikin littafin mu, gashi nan aya kaza, sai a gan shi a ciki. Bayan 'yan shekaru sai wannan binciken ya canja ko a gano cewa kuskure ne. To ya ga to yaya ayan kuma littafin? To kaga su ma haka suka so su yi.
Saboda an dai abu Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗe shi, ma yantiqu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu. Saboda haka ba zai yi wa a samu cin karo ba, ba zai yi wa a samu cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce kaza, wasu su ce ai kaza kaza, ai ga Annabi sallallahu alaihi ya ce kaza, kuma gashi kuma mu ga abin da muke gani ya sabawa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shine Allah ta'ala yake cewa wallahu yaktubu ma yubi, abin da suke canjawa ɗin nan asalin abin Allah zai kare shi, zai bar shi a rubuce. In banda kariya ta Allah madaukakin sarki, yadda tuntuni ake kai bara da farmaki akan waɗannan littattafan, da ma mu ma zo mu gansu. Ka zo maka ga wani littafin Sahih Bukhari, ka zo ka ga wani Sahih Muslim, ka zo ka ga Sunan Tirmidhi, duk da ba za maka gansu ba, duk ba za ka gansu ba. An ce Turawa arnan da suka shigo da ƙasashen musulmi suka ɗebi littattafansu suka zuba a ruwa, sai da ruwan ya koma baki saboda tawada, saboda su wanke wannan ilimin addinin musulunci, suna so ilimin addinin musulunci su kawar da su, suka kwashe na kwashewa, suka sace na sacewa, suka tafi da su, sauran kuma suka zuba su a cikin ruwa, sai da ruwan teku ya canja saboda tawada. Amma wallahu yaktubu ma yubayyituna, Allah ya alkawarin su ma waɗannan littattafai ɗin, su ma wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah ya ce zai kare addinin sa, zai kare Qur'ani, to masu yi wa Qur'anin hidima ba sai an kare su. Ya zama da sunna din ma, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya bata kariya, tunda tana tare da hadisan manzo Allah, tana tare da Alqur'ani wanda Allah ta'ala yayi alkawarin kare su. Fa a'rid anhum, Allah ta'ala ya ce rabu da su, ka wadda kai gabarin su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah madaukakin sarki kawai, wa kafa billahi wakila, Allah ta'ala kuma ya isu ya ishe ka ya zame maka wanda zai zama wakilinka, wanda zai kula maka da abin da ya ɗauke turo ka ka isar da shi, ya tsaya maka kuma akan isar da wannan sako ɗin da Allah ta'ala ya turo ka da shi. Na
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Wato za ka gani abin mamaki a duniya, hukumomi kawai idan suka yi magana, da za ce shugaban ƙasa yi magana, ko wani babba a cikin jagorori ya yi magana, ko a fitar da wata doka, to sai a ce wannan bayani ɗin ko wannan dokan sai an samo masana doka sun yi fashin baki. Wai kai shi sa a kotu za a ce ba za ka je ka yi magana ba, saboda wai akwai yaran yadda ake so a yi magana a kotu, akwai in alkali ya faɗi magana ga wanda zai fassara, ko in kai za ka faɗi ga yadda ya kamata ka faɗi magana. Wannan alkali fa ko shugaban ƙasa ko masu dokoki. To ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi magana ba za a nemi masana sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ne? Duk abin da baka gane ba kai ne ilimin ka bai kai ka gane wannan abin. Amma tuni malamai sun rubuta littattafai ne ma manya zaka gani a ce wannan mushkilul athar, bayanin mushkilul athar, wannan abin da in ka kalla zai kawo maka ba za ka iya ka fahimce shi ba, to ga bayaninsa.
Sai ga malami ya zo ya haɗa hadisai ɗaruruwa, ce wannan hadisin in ka karanta shi a zahiri za ga kamar kaza ne, to ga bayanin da ake, ga abin da ake nufi da shi, ga abin da ake nufi da shi, ga abin da ake nufi. Me yasa ba za ka koma wajen waɗannan malaman ka ji waɗannan bayanan ba? Sai ka zo kana ta soki burutu, kana ta hauma hauma cewa wannan abin akwai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin kaza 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 kaza. Bayan malamai sun yi wannan aikin sun gama, sun yi bayani gamsasshe, an fahimta kuma. To Allah ta'ala ya ci gaba da cewa afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba za su yi tunani, su yi duba na tsanaki akan wannan alqur'anin da aka saukar musu ba? Alqur'anin da aka saukar kawai ya isa su gane cewa su yi imani, su gane cewa wannan wanda ya zo da Qur'ani ɗin nan lalle daga wajen Allah madaukakin sarki. Me yasa? Saboda mutane ne masu fasaha, mutane ne da uzun su ɗabi'ansu abin da suke alfahari da shi ma a duniya shine su ce su masu fasaha ne, su masu iya magana ne, su masu iya zance ne. To kuma sun sani yau da gobe ta tabbatar musu da cewa inda mutum zai zo ya ta magana, ya ta magana, ya ta magana, to sai ya yi, saboda ɗan adam ne, sai ya faɗi wani abu ya yi tufka a nan kuma ya warware a can. Wannan ɗan ɗabi'a ne da ɗan adam, ba yadda za a yi. Saboda me? Saboda ɗan adam kullum iliminsa yana canjawa, iliminsa yana canjawa. Abin da ka sani yau, in kana magana, kana magana ne bisa doron waɗannan abubuwan da ka sani yau. Saboda haka magana ka za ta zama tana tafiya akan abin da ka sani ko matsayin iliminka a yau. Bayan shekara ɗaya, shekara biyu, in ka ci gaba da tafiya akan harkan ilimi ɗin, iliminka ya ƙara ƙaruwa. In ka zo kana magana a wannan lokacin, kana magana ne bisa doron iliminka na wannan lokacin. To iliminka na shekara 3 ko shekara 5 ko shekara 10 baya da kai magana, akwai abin da ka kulla, iliminka na bayan shekara 3 yanzu warware shi zaka. Saboda ilimin ya kai cewa yanzu warwarewa zaka. Saboda haka inda ɗan adam ne, saboda iliminsa ba kwaf ɗaya yake zuwan masa ba, mataki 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 yake hawa. Duk lokacin da ya hau mataki, ya hau wani mataki, sai ga abubuwa suna canjawa. To amma babu wannan a cikin Alkur'ani. Kuma ka duba yawan Alkur'ani, yawan ayoyinsa, amma babu inda Allah ta'ala ya ce wannan mutumin kirki ne, ya zo kuma ana ta tafiya, ana ta tafiya, aka manta aka ce kuma ba mutumin kirki ba ne. Aka ce wannan abu mai kyau ne, ana na ana na ana tafiya, aka manta kuma aka ce ba mai kyau ba ne. Babu wannan a cikin Alkur'ani. Shi sa Allah ta'ala ya ce walau kana min indi ghairillah, da ba daga wajen Allah yake ba, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da an sami saɓani mai yawa. Amma kasancewarsa a wajen Allah ne, babu wani abu na saɓani a ciki. Ba wai ana nufin za a samu dan kadan ba, ko ƙwaya ɗaya babu. Ya Allah ta'ala ce aje a zo da shi. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ba za su iya zuwa da shi ba, ba za su iya zuwa da wanda ya kama da shi. Saboda inda za su zo da magana, za su yi tufka, za su kuma warware ta. Amma Qur'ani babu. Misali dai da zaka gani, kamar yadda ran aka fara faɗa cewa Alqur'ani zaka gani yadda Allah ta'ala yake ta ba da labarin annabawa da mutanensu. Sai ta faɗa ce annabi kaza an tura shi wajen mutanensa suwa ne, ya ji ya ce musu ya ku mutane na ko wa ila Madyana akhahum qala ya qaumi wa ila adin akhahum huda qala wa ila Thamud akhahum salih qala ya qaumi. Haka annabi Nuh ce ya qaumi. Haka kowa annabi Musa alayhi salam ko yana magana ya qaumi. إذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Kaga ya zama al'ada kenan, kamar duk annabin da za a ambata sai a ce ga abin da ya ce wa mutanensa ko ga yadda suka yi da mutanensa. Amma annabi Isa alaihi salam duk cikin Alkur'ani ba inda Allah ya danganta shi da qaum, babu. Wataƙila inda zai iya zuwa maka a cikin ka ga can Allah ya ce walamma duriba ibn maryama mathalan idza qaumuka minhu yashudduna. Ko qaumuka, wannan qaumu Muhammadin ne ake nufi, ba qaumu Isa. Don Allah ne wa annabi Muhammad magana ne ko?
Sai ce idza qaumuka, sai mutanenka, mutanen Annabi Muhammad. Amma babu inda a Alqur'ani Allah ya kwatanta ko ya haɗa Annabi Isa alaihi salam da qaum. Kuma shi babu inda aka Allah ya bada labari cewa ya zo ya ce ya qaum, babu. Dai in ya zo sai ce ya bani Isra'ila, ya go bani Isra'ila, ba inda ya ce qaum. To wannan in walau kana min indi ghairillah, a yadda mutane suka saba da kuɗin goro, kan zo kana ta magana don annabi, annabawa 25 da aka yi magana, kowanne ana maganan qaumu qaumu qaumu, ya ce qaum, sai wani guda ɗaya wanda shi bai da qaum. Saboda qaum ɗin ana samun su ne ta hanyar baba. Idan mahaifinka bai rabe ne, to kai bai rabe ne, qaumunka bai rabawa. Idan mahaifinka Bahaushe, qaumunka Bahaushe, Hausawa. Idan mahaifinka Ibo ne, qaumunka Ibo. Saboda da baba ne ake dangantaka. Ko kana jin yarensa ko baka jin yarensa, dai ko ka zo na cin su ka koyi cin abincin su ko baka koya ba, kai dai qaumuka waɗannan mutane mahaifinka. To yanzu Annabi Isa suwaye qauminsa? Babu, babu, bai da qaum. Saboda ka sisa Alqur'ani bai taba cewa qaum dangane da Annabi Isa. Saboda me? Saboda diqqa na Alqur'ani mai girma. Wannan yake nuna cewa a littafi ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Walau kana min indi ghairillah, da kan ba daga wajen Allah yake ba, la wajadu fi ikhtilaf, yadda yake da yawa, kuma yadda ya ba da labari, labarai, ka san musamman a cikin labarai ne za a zo a ce an yi kaza, kuma a zo a ce ba a yi kaza ba, ko a ce kaza ya faru kuma a wani waje a ce bai faru ba. To shine sai a ci samun cin karo. To amma duk da cewa labarai da Allah ta'ala ya bayar da yawa a cikin Alkur'ani suna da yawa, amma duk da haka ba wanda ya isa ya ɗauko wani labari ya ce ya aka ce nan kaza, aka zo kuma aka ce nan kaza. Waɗanda su suka zo suka zauna ma aikin su kenan, rayuwarsu suka tattara ta kacokam, suka koma duba ga Alkur'ani don su samo inda nan an ce eh, nan an ce a'a. Da yawan su karewa suka musulunta, saboda za su bi su bi su bi su bi su bi su bi, sai su gano cewa kai, wannan ba maganar da adam bace, lalle kan maganar Ubangiji madaukakin sarki, maganar Ubangijin da adam. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan wani al'amari ya zo musu, labari ya zo musu, suka ji labari cewa musulmi sun sami wata nasara ko wani abin alkhairi ya same su, aw al-khawfi, ko wani abu na tsoro da firgici ya zo musu, adha'u bi, za su ta yada shi, ba kuma ba za su tsaya masu bincika su samar da tabbacin meye abin da ya faru ba, meye tabbacin abin da ya faru. Adha'u bi, sai su yada labari. Yada labarai shine dama idha'a, daga naka samu rediyo. To ga wannan aya ce da take da alaka da yan jarida, cewa duk abin da za su yada, duk abin da za su faɗa, su zama suna da tabbaci a kansa. Duk abin da ya zo musu, duk wani wanda ya zo ya gaya musu labari, su tabbatar da wannan labarin kafin su yada wa mutane. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wata riwayan ta zo fatathabbatu, ku tabbatar, ku samu tabbaci. Sannan ba kowane labari ne kuma za a zo a yada shi a cikin mutane ba, ko da tabbas ɗin gaskiya ne. Saboda sau da yawa labarai da 'yan jarida suke yadawa, su suna cewa muna yada shi ne don faɗakar da mutane cewa ga ɓarna kaza tana faruwa, amma a lokaci guda kuma suna yin wata ɓarnar, don suna yayata ɓarna a cikin al'umma, suna ƙarfafa gwiwar maɓarnata. Domin ɗabi'an ɗan adam maɓarnaci shine kullum ci so ike ji akwai wasu maɓarnata a tare da shi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Lokacin da ka zo kana faɗan cewa ga wani mutum yayi barna kaza, yayi barna kaza, ya lalata yarinya yan shekara kaza, shikenan wani na gefe ce ka ashe namu ma mai sauƙi ne. Sai shaɗan ya ga wani shi, to kai da kana ta damun kanka ba wai kana sabo, to ka ji wannan abin da waɗannan suke, sai ya samu ƙarfin gwiwan cewa a to inda ma ana samun irin waɗannan a cikin al'umma, to yanzu kuma to su menene ma nasu? Yana jin cewa ai kafin a zo kansu ma wutar ta cika da waɗannan mutanen. To kaga yana ƙarfafawa mabarnata gwiwa, sannan kuma yana ɓata ma al'umma ɗin.
Kamar yadda ce da za ka zo ka zauna a cikin mutane, ka kunna rediyo musamman da magariba da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9, awa 2, ka saurari shirye-shirye da ake na ba da labarai na al'ummar mu misali. In kai ba a cikin al'ummar kake ba, zuwa kai sai ka saurari waɗannan abubuwan, ka ji an ce a can an yi kaza, a can an yi kaza, a can an yi kaza, a can an yi kaza. To in za ka kalli al'ummar nan da ya za ka kalle su? Kai baka san su ba, ba a cikin su kake ba, zuwa kai, amma kana so ka san su waye waɗannan al'ummar, ya al'ummar take, sai aka ce zauna bari ƙarfe 7 ta ka fara jin labaran kaza da shiri kaza da shiri kaza. In ka gama jin nan, ka juya nan ka ji na kaza, awa 2 kawai, daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 ka saurari bayanan al'umma. Sai ka buɗe na farko ka ji an ce ga wani ya shiga gidan wani, ga wata mata tana yin kaza, ga wasu 'ya'ya sun kashe mahaifinsu, ga wani mutum ya je yayi an haɗa baki da shi an yi kidnapping babansa. Duk waɗannan labaran za ka ji, sai ka gama ji, to ya za ka kalli wannan al'umma? Inda wani gurin ka ci gaba da zama a nan gurin, sai ka tashi ka bar gaban waɗannan al'umma, ce wannan ai dab suke da a saukan musu da azaba daga sama saboda waɗannan abubuwan da suke. To kaga kenan yana mabata abin nan ɗin wato ainihin al'umma, sannan yana kawo wato zarge-zarge ma a tsakankanin al'umma. Shi sa ba kowane labari ne dan ya faru, akwai miyagun labaran da suke faruwa babu amfani wallafa su a gidajen rediyo, saboda waɗannan labarurrukan ko da kana cewa za su wayar da kan mutane, iyaye su kula da 'ya'yansu, yanzu sai da ka ba da labari za iyaye za su, sai ka ba da wannan labarin iyaye za su kula da 'ya'yansu? Ba dole sai ka ba da wannan labarin. Zo ka yi ta magana cewa iyaye su kula da 'ya'yansu, abubuwa sun gurbata kaza kaza kaza. Domin in kana kawo waɗannan labaran suna tayar da hankali kuwa, sai mutum ya dinga jin cewa to yaya rayuwar nan take ne, shi a cikin wani irin mutane yake, me yake faruwa ne a cikin wannan al'umma, kaga yana tada hankali. To ya kamata dai ya zama masu yada labarai su ringa bin dokoki na tsarin addinin musulunci, kamar yadda aka faɗa cewa gashi nan abu na farko ya zama sun tabbatar da duk labarin da za su bayar labari ne wanda yake tabbatacce, haka abin yake, ba tare da ƙarin gishiri ba. Kar kuma ya zama wajen ba da labaran labarin su zama a tsakiya. Za ka gani akwai labaran da an tashi bayarwa, waɗanda suke bayarwa in kana sauraron labaran za ka ji inda suka karkata. Musamman a ce wani labari ne da za su bayar, wani rigima ne da mutane da gwamnati, ko da wasu mutane da wasu al'umma ne, ko da wasu mutane da haka. To za ka ji a labarai ɗin wani lokacin wato sun sani sun karanta a tsarin aikinsu akwai abin da ake ce masa balancing, amma ba ko da yaushe ne suke yin waɗannan abubuwa. Wasu sukan iya saka son zuciyarsu a cikin waɗannan labaran. To sun sani su ma amana ne Allah madaukakin sarki ya ba su a wannan aiki din, kuma aiki ne mai matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda yake yana iya canja al'umma, yana iya gyara ta, yana iya warware matsaloli masu yawa a cikin al'umma. Wanda in masu aikin jarida suka yi aiki da wannan, suka yi amfani da wannan sana'an tasu da Allah ta'ala ya ɗora su a kai, wallahi hanya ce ta shiga aljanna dodar. To in suka yi wasa kuma suka bi son zuciya, suka yi abin da yake ba daidai ba, to kaga akasin wannan yana iya faruwa da su, Allah ya kiyaye. To shine munafikai sai su zo su ta yada abin da yake, musamman ma su ji abin da yake ba wato ba mai kyau ba ne. Kaga yawanci abubuwa masu kyau ai ba a ba da labarin su ko ba. Wani dan jarida ya ce min, a to ai muna magana da shi akan irin wannan abu, ya ce to ai ka'ida mu a wajen mu yan jarida shine wai kare ya ciji mutum ba labari ba ne. Ce me labari? Shi labari shine wai mutum ya ciji kare. Ga wani mutum ya ciji kare, ce shine labari. Yace amma ka ce wai kare ya ciji mutum, ya ce wannan ba labari ba ne, saboda mutane sun san wannan, kuma abu ne wanda yake da wadar dama an sani kare yana ci, shi sama mutane suke gudun sa. Sun ce gashi kakkare ya cije ka ko? To me a ce in ka faɗi wannan, to menene labari a ciki? Ba ma wanda zai saurare ka. In wannan ka ce jarida ce za ka siyar, ka rubuta wannan a matsayin kanin labarai cewa zai su ya za ka kai cinikin wannan jarida? Ai ba za ka yi ciniki. Amma an ka ce ga wani ya garza wa kare cizo, to kowa sai mutane su ta siyan jaridan ka Ko a yi ta buɗe wannan labaran a social media, ana ta lissafa cewa mutane kaza sun buɗe, mutane kaza sun buɗe, mutane. Saboda me? Saboda wato ainihin samun kuɗi da sana'an a ci riba da yawa. To Ubangiji ta ce waɗannan haka suke. Abin da ya kamata, walau radduhu ila rasul, in suka ji magana, in suka ji labari, ba su ma fahimci labarin ba, ba san inda abin ya fito ba, ko ya al'amarin yake, sun ji suna yaɗa shi kuma ba haka yake ba. Abin da ya kamata su fara komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kasa kunne, su saurare shi, menene abin da ya faru, menene abin da kake nufi ya Rasulullah da kace kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Su ji, su kiyaye, sai su je su yada abin da yake na daidai. Wa ila ulil amri minhum, ko kuma su koma wajen waɗanda su suka fahimta, waɗanda suke majibinta lamarin su, waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma waɗanda al'amarin ya shafa. Abu kaza ne ya faru a makaranta, to ka tafi, akwai majibincin lamarin makarantar nan, akwai principal, akwai headmaster. Kar ka je ka ba da yada labari abu kaza ya faru a makaranta kaza, abu kaza kaza, a tafi wajen principal, a tafi wajen headmaster. Malam headmaster, me ya faru a makarantarka? Abu kaza kaza, saboda shine ulil amri na makarantar. Ba wani ne kawai zai fito a guje, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, shikenan sai mutane su ɗauka su gina wani abu akan wannan abin. Wani lokaci a nan makarantar mu, wallahi wani abu ya faru, abin tashi hankali. Wani yaro an tashi makaranta, sai abokinsa ya gaya masa cewa an siyo musu wata sabuwar game a gida. Shi kuma yaron a nan unguwar yake, shi kuma wancan ɗin kawo su ake makaranta daga nesa. Saboda haka sai suka yanke cewa ana tashi makaranta su tafi da gudu su je su ɗan yi wannan game ɗin kafin direban su ya zo ɗaukar su. Direba ya zo ya ga ƴan uwansa, ina babban ba gan shi ba. A duba, shi yaro yana can gidan abokinsa suna game. Ya zo ya reporting cewa ai yaro ba gan shi ba, an zo ɗaukansa. An ce to a dudduba mana, ko cikin masallaci ko bayan makaranta ko cikin, aka dudduba ko ina ba ga yaro ba. Shikenan can sai ga yaro ya bullo. Kuma shi direba ya yi wa ma babansa ma waya cewa ya zo fa ana ta neman yaro kaza ba gan shi ba. Shikenan sai ga yaro ya bullo. Mai driver wanda ya zo ɗaukar sa ya ce, kai daga ina kake? Sai ya tsorata, sai ya ce wani malami ne ya kira ni muka je koyan karatu. Ah, ya an tashi makaranta wani malami, wani malami ne? Sai ya kawai sunan malamin da ya zo masa kawai sai ya faɗa. Ya ce malami kaza. Sai driver yawa babansa waya, ai kaji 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 kaji. Sai ga babansa ya ɗauko wani shi ma kuma wanda bai fahimci rayuwa da yadda ya zo ya yi ta zagin malaman makaranta, haka dama wasu malaman suke suna kiran yara su ɓata su kaza da kaza da kaza. Headmaster abu ya masa yawa, ya ce kai duk wannan abin mu tafi wajen director, ina nan office. Aka kai wajen director, kai ta kaji kaji yana magana ya maki barin da ma ne magana. To kuma baka san menene asalin abu ba, so kake a samu dai kwanciyar hankali, kai ma ba za ka yi faɗa ba. Haka muka yi ta bin abin nan a hankali a hankali hankali, aka ce dai ai haƙuri, malamin nan da ake magana ya tafi, mun ta kuma ƙoƙarin samun sa waya ma mu kira shi bai zo ba, a bari gobe Allah ya kai mu. Da daddare muka samu malami, ce wallahi shi bai ma san wannan magana. Yace ai daga nan dama yana zuwa ma wata makaranta ne suna karatu, kuma ya tafi can ne. Yace sauri ma yake ana tashi ma yana riga ma ɗalibai tafiya wajen wannan karatu. A hankali aka zo malami, shi yaron ma da ya zo bai ma gane wannan sunan da ya faɗa na wani malami kuma wanda yake tunani wani ne daban. Wallahi yaron nan da aka zo aka bi shi, kai ka faɗi gaskiya me ya faru, me sai ce eh gaskiya magana gashi abin da ya faru. Gidan suwa ne ya je, yaron ya gaya musu cewa an siyo musu sabuwar game, zai ce su je su. Saboda haka da uban da shi wancan dai da baban ya zo da shi bai iya dawowa ba. Dan ya ce yayi yayi da shi da Allah ya dawo ya zo ya ba malaman makaranta haƙuri, ya ce a ka isan masa da sako na. Shine abin da Allah ta'ala yake cewa an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. To a cikin abin da ya kawo na tuna da wannan labarin shine a cikin abin da yake tafi yanzu nan zan tafi gidan rediyo in je in faɗa. To ka gani idan gidan rediyo ma ana gidajen rediyo ana muku shaida da cewa kuna yaɗa barna kenan.
Ko watakil zai je ya je faɗa ne, kuma ku a ce kun je kun faɗi labarin, watakil ba ku tuntuɓi me ya faru ko kun tabbatar da me gaskiyar al'amari din ba. To duk abin da ya faru da kafin ka yaɗa shi, kai a matsayinka na mutum ko a matsayinka na ma'aikacin jarida, abin da ya kamata shine ka tuntuɓi ulil amri na wannan abin don ka samu tabbacin menene abin da ya faru kafin ka gama yaɗa shi. To da za ka yi haka ɗin, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, da su waɗanda suke tuntube su da sun san sun sami bayani, saboda su waɗannan sun san yadda za su yi ijtihadi su tabbatar su tsamo labari na gaskiya ko hakikanin abin da ya faru. Sai saboda haka su waɗanda za su yaɗa ɗin sai su zama sun yaɗa abin da yake na gaskiya, abin da yake na tabbas. Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalan Ubangiji madaukakin sarki akan ku ba, rahmatu da rahmarsa da ya aiko muku da manzo, ya sanya muku kuma shugabanni ulil amri da ya kamata duk al'amuran ku ku koma zuwa gare su, lattaba'tumush shaytana, da sai zama shaydan ne abin bin ku, da shaydan za ku bi. Inda duk waɗanda ba su bi Allah da manzansa ba, wa suke bi? Shaydan. In ɗayan biyu ne, abin da nan Bahaushe yake faɗa, ko kai sharan masallaci, ba wacce za a biya ka ba, don wacce za kake yi ta sana'a ake biyan ka ai mai kyau ce ita ba, wacce take ba ta da amfani. To dole ne ko dai ka bi Allah da manzansa ko ka bi shaidan. Shaidan kuma ba dole ka gan shi ba, yana da agents da yawa a cikin mutane, a cikin al'umma, waɗanda ba aiki, ba su da aikin banda kira zuwa ga hanyar shaidan din. In ka bi su kuma ka bi shaidan ne. To ko ka bi Allah da manzansa ko to da Allah bai aiko mana manzo ba, da Allah din ma ba za mu san shi ba yadda ya kamata mu san shi. Da Allah bai aiko mana da manzo ba, da ba za mu san yadda za mu warware wasu matsalolin ba. Kenan aiko shi da aka yi wa ma arsalnaka illa rahmatan, to kaga rahma ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytana, da kun bi shaytan illa qalilan, sai dai waɗanda wataƙil ba a rasa ba, waɗanda za su yi aiki da hankalinsu, ko da ba su shiga cikin yama na mutane batattu ba, to za su tsaya cek suna duba al'amura, saboda sun san abu baya tafiya yadda ya kamata. Saboda ko da ba nasi, hankali wani lokacin yana iya yi wasu ayyukan duk da ayyukansa takaitattu ne, dole ne sai ya bi nasi. Inda aikin hankali zai ishi mutum, da Allah ya bamu da hankali, amma duk da cewa ya bamu hankali, sai da ya aiko mana da manzo, ya sauka mana da littafi, sannan kuma ya aiko mana da manzon da zai zo ya mana bayani na wannan littafin da Allah ta'ala ya sauka mana. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Insha Allah masu tambayoyi su yi haƙuri, kusan gobe za mu ware karatunmu na gobe wata gaba ɗaya zama amsa tambayoyi ne. Amma dai duk da haka akwai tambaya guda ɗaya da za a amsa ta, wadda watakila an kwana biyu da kawo ta, kuma mai tambayar tana da ƙishirwanta je amsan tambayanta. Ta yi dogon bayani bayan addu'o'i da ta yi, ta ce ta yi aure kamar shekara 3 da suka wuce, kuma suna zaune da mijinta lafiya, amma kuma mahaifiyanta tana so lallai sai ta kashe auren, saboda ita mahaifiyarta dama ba ta son auren, akwai wani da take so ta bawa ita yar, to sai zama kuma hakan bai yiwu ba, wani ya aure ta. Shi sa kullum a cikin ziga ta take lallai ta ɓata wa mijinta, ta yi masa rashin kirki don ya sake ta, don ta yi wancan alkawari cewa ya yi haƙuri sai ta fito da ita daga wannan gidan, ta cika alkawarin da ta yi masa ta bata. To wannan ita tana ta ci gaba da bayani cewa iyayenta maza waliyanta ba su sani, mahaifinta bai sani ba, bai san me ake ciki ba, waliyanta maza ba su sani ba. Me yasa ba su sani ba? Saboda ita mahaifiyarta ta gaya mata cewa duk ran da ta yi subul da baka ta gaya wa mahaifinta abin da take gaya mata, to sai ta tsine mata. To tambayanta anan shine, in yanzu ta gaya mahaifinta, in uwar ta tsine mata kuma wannan tsinuwan za ta bi ta? Tsinuwan nan ba za ta bi ki ba. Kuma abin da yake ma na wajibi a kanki shine ki gaya wa mahaifinki, ki gaya wa waliyanki. Shi yasa maganan aure aka ba da ita a hannun maza ba a hannun mata ba. Kin ga ita mahaifiyarki ce, ita ta haife ki, ita Allah ta'ala ya ce ta ɗauki cikin ki wahala da wahala, ita ta ce aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kyautata mata, ki kyautata mata, ki kyautata mata, amma an aka zo maganan auratayya maza ake magana.
Saboda zuciyar da Allah ya saka irin ta mace ba irin ta Allah ya saka wa namiji. So tafiyar da al'amuran aure a hannun maza aka dora su. Ba dalilin da ce mace ce take, duk inda aka samu cewa mace ce take gudanar ko take tafiyar da al'amuran auratayya, to sai an sami matsala. Duk lokacin da aka ce maza sun ajiye nauyin da Allah ya ɗora musu, sun bar wa mata akan abin da ya shafi zamantakewa, musamman ta auratayya, a ce mutum ya zo, mai gida ya zo, miji ya zo gida don tattaunawa ko don kawo ƙaran matarsa, mai gidan baban yarin ya ce to bari hajiya ta zo, ko je ka ciki ka gaya hajiya. To kaga an canja kenan, hajiyan ta dawo waje, shi kuma alhajin ya koma cikin gida. So wajibinki ki gaya wa mahaifinki, ki gaya wa waliyanki cewa ga abin da ake ciki, wanda su abin da yasa ta dage akan kake gaya musu din, ta sani cewa su za su ɗau matakin da ya dace. Kuma dan ta tsine miki, wannan tsinuwan ba za ta kama ki ba. Abin da ke aka dora miki har yanzu, ko da wannan abin da take, da wannan son zuciyar da take zuwa da shi, da wannan barnar da take yi, shine har yanzu tana da nauyi nake kyautata mata. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. To wannan shirka kenan. Ta ko iyaye sun ce kai shirka ba za ka bi su ba, amma wannan gingime mai laifin da suka zo suka ce kai bai kore kuma har yanzu ka kyautata musu. Saboda haka wasu ki ci gaba da kyautata mata, ki dinga yi kamar ma bata ce miki wancan abin ba, ke ma karke ma ɗauko mata maganin ko da wani abu ya biyo baya na cewa ita an nuna bata kyauta ba, an yi mata fada ko wani abu mai kama da haka, to wannan maganin ke karki shiga ciki. Abin da kike fata shine ke ki ci gaba da zama da mijinki, kuma ita mahaifiyanki ta daina shiga maganan auren zamantakewanki ita da mijinki, kuma ta sani cewa wannan mijin shine Allah ya kaddara miki, ba wancan ba. Da wancan ne Allah ya kaddara miki, da ko tana so ko ba ta son wancan din, da shi zaki aura. To wannan kuma Allah ya kaddara miki, kuma abin daɗi kuna zaune lafiya, ke kuma kin ce kina son mijinki, ba kuma wani laifi da yake miki. To wannan mazajen da suka mai karanci yanzu a rayuwa ke, wace mace ce za ta ce mijinta tana zaune da shi lafiya, ba abin da yake, ba laifin da yake mata? Mata nawa ne? Eh, ba dai da ce to zaman haƙuri ba, ji to kowa ma haka zaman hakurin ake ko. To amma ke kin ce mijinki lafiya, kina zaune lafiya, kina da abin da ya kamata ya miki ne miki. Kin ga miji ne ma zinare a wajenki, wanda ma yanzu irin su sun yi wahala. In kin tambayi mata kowace za ta ce ita tana zaman haƙuri ne, wato ainihin ita da mijinta. Saboda haka ki riƙe mijinki, ki kyautata masa, ki kyautata mahaifiyarki, amma ki gaya wa mahaifinki ga halin da ake ciki, ki gaya masa ma duk abin da ya faru a baya, dan kare ɗauka cewa wani abu ne na yanzu, dan ya shi ma ya san matakin da zai ɗauka akan wannan al'amari din. To Allah madaukakin sarki ya saman miki da mafita, kuma ya fahimtar da ita mahaifiyanki ta gane cewa tunda Allah ta'ala ya yi kaddara wannan aure din, ta yi haƙuri da roƙon muku dacewa da zamantakewa na lafiya da samun albarka. Wataƙila ita ma ya zama da nan gaba ta zo ta ci moriyar wannan auren naku. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.